Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura. A makon da ya gabata ne wani fitaccen mai amfani da shafukan sada zumunta mai suna Ɗan Bello ya zargi gwamnatin Tinubu da haɗa kai da wasu malamai a Najeriya don kawo masa mutane a matsayin wata alama da gwamnatin Tinubu za ta yi amfani da hakan a idon duniya wajen nuna cewa gwamnatin Najeriya na da matuƙar goyon baya ga 'yan ƙasar. Sai dai bayan bayyanar faifan, Sheikh Abdul Bala Lau ya ƙara tabbatar da zargin da Ɗan Bello ya yi ga malaman Najeriya. Sai dai Bala Lau ya bayyana cewa ƙungiyar ta shirya gudanar da taron mahaddatan masu amfani da riwayar Warsh da Hafsu don haɗa kansu su zama akwai alaƙa da zumunci mai ƙarfi a tsakanin makaranta Alƙur'ani na faɗin Najeriya. Sai dai Bala Lau ya bayyana cewa ƙungiyar ta shirya gudanar da taron mahaddata masu amfani da riwayar Warsh da Hafs don haɗa kansu su zama akwai alaƙa ta zumunci mai ƙarfi a tsakanin makarantun Alƙur'ani na faɗin ƙasar. A cewar Sheikh Abdullahi Bala Lau, babu wani abu da zai haɗa kan jama'a sai Alƙur'ani. Sai dai a ranar 20 ga watan Janairun 2025, yaro kuma khalifan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, Sayyidi Ibrahim ya bayyana wasu batutuwa dangane da taron makarantar Alƙur'ani wadda ya sha bamban da kalaman Sheikh Abdullahi Bala Lau. Sayyidi Ibrahim Bauchi ya bayyana cewa manufar shirya wannan karatun Alƙur'ani shi ne a nuna wa duniya cewa ƙasar Najeriya ita ce ƙasa mafi yawan makarantun Alƙur'ani a faɗin duniya. Sai dai bayan ɓullar bidiyon Sayyidi Ibrahim, mutane da dama sun fara bayyana suka da zarge-zarge ga malaman da dama, inda wasu ke bayyana cewa kuɗi aka ba su. Har kawo yanzu babu wata cikakkiyar sanarwa ko martani daga ɓangaren ƙungiyoyin malamai. Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura.